Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Zawjatu Jinnil Ashiq, wallafar Amira Adam. Momi na shigowa ta nufa wurin dining, sai da ta zauna sannan ta kalli wurin da Raihan take zaune ta ce, "Mama Uwani ta ce min kin yi breakfast ko?" Jabir Raihan da ke zaune akan kujera ta ce, "Eh, na yi ɗazu." Momi na juyawa ta buɗe kular abinci sai ta ga wayan. Sake buɗe ɗayar ta yi, ita ma babu komai. Haka ta riƙa buɗe kulolin abincin amma sai taunannin ƙashi. A ɗan tsorace ta tashi tana faɗin, "Wane ne ya cinye abincin nan, Mama Uwani?" Cikin rashin damuwa Raihan ta ce, "Yanzu na cinye su." A ɗan tsorace Momi ta ce, "Gaba ɗaya abincin ke kika cinye? Har fa da abincin rana na ajiye mana." Raihan ta miƙe ta nufi ɗakinta tana faɗin, "Wanda Mama Uwani ta kai min bai ishe ni ba shi yasa." Momi sororo ta yi jikinta a sanyaye take bin bayan Raihan da kallo. Jabir Raihan na shiga ɗaki ta ji Huzaifa na kwala mata kira. Ta kusurwar bango ta wuce cike da ɗauki don zamanta a cikin gidan ji take yi tamkar a kabari take. Huzaifa da ke tsaye a gaban Raihan ya dubi Jabar Raihan ya ce, "Mugaza ta yi mata rauni, zan mayar da ita ga mahaifanta, amma zan ci gaba da bata kulawa kamar yadda na kwashe dubban shekaru ina tsaye a kanta. Ki je, na sallame ki. Idan da yiwuwar wani lokacin na buƙace ki za ki ji ni." Cike da farin ciki Jabar Raihan ta rikide zuwa siffar wani ƙaton tsuntsu mai ɗauke da manyan fuka-fukai ta ɓace daga wurin. Daga wurin da yake ya ɗauki Raihan ya ɗora ta akan gadonta sannan ya ɓace daga wurin. Bayan shigar Jabar Raihan ɗaki ta fara kiran Mama Uwani cike da girmamawa ta ƙaraso wurin tana faɗin, "Gani Hajiya." Momi ta kalli kulolin kan dining ta ce, "Mama Uwani, yau mun wayi gari da wani abin almara. Dubi kulolin nan, wai Raihan ta cinye." Da mamaki Mama Uwani ta zaro idanu ta ce, "Hajiya, duka ita uwar ɗakin nawa ce ta cinye?" Momi ta taɓe baki ta ce, "Dama ke ba ta laifi a wurinki ai, yanzu a sake dafa wani abincin, bar na haɗa cornflakes." Mama Uwani ta fara tattara kwanukan tana faɗin, "Hajiya, ai kowane laifi kika ɗauko cewa kike yi ita ce, ni kuma uwar ɗaki na ba ta laifi." Tana gama maganar ta kwashe kwanukan ta wuce kicin da su. Raihan ba ita farka ba sai bayan azahar, a hankali ta buɗe idonta da suka yi mata nauyi tana ƙarewa ɗakin nata kallo. Limshe idonta ta yi saboda ta ji kanta yana sara mata kamar zai tarwatse. Yunƙurawa ta yi za ta tashi zaune ta ji jikinta ya yi mata wani irin tsami. Ƙafarta ta hagu ta ji ta yi mata sanyi kamar ba a jikinta take ba. Da ƙyar ta samu ta fara dafa bango tana jan ƙafar tata da take jin ta yi mata nauyi kamar gungume mai ice. Tana zuwa falo ta fara yamutsa fuska tana bin ko'ina da kallo. A gefe ɗaya kuma ta fara wani shinshine-shinshine a haukace kamar mahaukaciya sabon kamu. Da rarrafe ta fara watsi da kayan falon cikin wani irin yanayi tana wani irin ƙaraji da gurnani kamar zakanyar take tsaka da farauta. Ƙarar fashewar kayan ne ya fito da Momi daga ɗaki a tsorace tana bin wurin da kallo tana shirin yin magana su Gwaggo su ma suka turo ƙofa suka fito don ganin abin da yake faruwa. Glass ɗin center table ta fasa ta fara ɗauka tana wurga musu tana faɗin, "Wane ne ya ɗauke min ɗana? Ɗana ne wallahi, duk wanda ya taɓa min shi sai na kashe shi." Inno da Gwaggo na ganin haka da rarrafe suka juya ɗaki a tsorace, suna shiga suka banka wa ƙofar su sakata jiki na rawa. Momi jiki na karkarwa ta ce, "Raihan, lafiyarki kuwa?" Raihan ta sake wargawa Momi wata kwalba da sauri ta sa hannu ta kare. Kwalbar ta yanke ta a hannu jini ya fara zuba. Jin ƙarnin jinin Momi ne ya sa ta fara warga mata wani mugun kallo tana lasar baki, ta ci gaba da surutai babu fasali. Mama Uwani ta shigo a tsorace tana kallon abin da ke faruwa. Hanyar kicin ta nufa tana zuwa a haukace ta fusgo wata katuwar roba wacce take cike da ɗanyen kifi. Tana zuwa falo ta rungume ta hannu bibbiyu tana sauke ajiyar zuciya. Momi na shiga ɗaki hankali a tashe ta ɗauki waya ta fara kiran Daddy. Ba a jima ba ya ɗauka, ko jiran cewarsa ba ta yi ba ta fara faɗin, "Alhaji, muna cikin tashin hankali. Da alama ciwon Raihan na shekarun baya ne ya dawo sabo, don Allah ka yi maza ka zo." Amsa mata yayi sannan suka yi sallama ya kashe wayar a gaggauce. Momi na daga wurin da take a ɗaki tana jiyo ƙarar fashe-fashen kayan da Raihan take yi. Bayan wani lokaci shiru ne ya biyo baya, jin shirin ne ya sa Momi ta miƙe a hankali ta buɗe ƙofar ɗakin.
A falo ta hango Raihan zaune rungume da ɗanyen kifi, gaba ɗaya ta ɓata jikinta da falon da ruwan kifi, banda ƙarnin su babu abin da yake tashi. Dadi ne ya turo ƙofa ya shigo, yana gaba Dr. Hamza na biye da shi. Sai dai ganin yanayin falon ya sa ya fahimci wannan ciwon nata har ya ninka na baya. Jin sallamar Dadi ne ya sa ta ɗago da jajayen idanuwanta tana yi masa wani irin kallo. A haukace ta zaburo kansu tana faɗin, "Kar wanda ya taɓa min ɗana, jini na ne, ba zan lamunci a raba ni da shi ba." Tana rufe baki ta wurga wa Dadi wata kwalba, saura kaɗan ta same shi a fuska ya kauce. Dadi ne ya fara kiran Yunusa mai gadi, yana zuwa suka shiga kiciniyar riƙe Raihan ɗin. Sai da ƙyar suka samu nasarar riƙe ta, likita yi mata allurar bacci, a take ko bacci ya ɗauke ta ta faɗa ƙasa. Kan kujera suka ɗora ta, likitan ya fita yana yi wa Dadi bayani. "Wato Alhaji, da alama ciwon yarinyar nan ya dawo sabo, domin idan har abin da mahaifiyar ta faɗa gaskiya ne, to za mu iya cewa ya ninku akan nada, saboda a da tana surutai ne kawai idan abin ya tashi, amma a wannan karan tana nuna kifi a matsayin ɗan cikinta. Akwai issue mai girma game da al'amarin ciwonta, za mu yi bincike mai zurfi a kai, sannan kar a riƙa wasa da magungunanta. A riƙa bata tana sha akai-akai." Jikin Dadi a sanyaye ya mika wa Dr. Hamza hannu yana faɗin, "Na gode sosai doctor, don Allah a yi wani abu akai. Ka san ina matuƙar son Raihan, ba zan iya jure rashin ta ba." Dr. Hamza ya jinjina kai ya ce, "Insha Allah Alhaji, kuma za a ci gaba da addu'a, everything will be successful." Daga haka suka yi sallama da likita, yana komawa ciki tuni ma'aikatan gidan suka shiga hada-hadar gyaran falon. Kusa da ita ya je ya zauna ya zura mata ido, hannu ya ɗora a kan goshinta, zuciyarsa babu daɗi ya ce, "Wish you quick recovery, my dear, me yasa al'amuran ki ba sa zuwa da sauƙi ne? Allah ya baki lafiya, my baby." Mummy na ƙarasowa wurin ta dubi Alhaji cikin damuwa ta ce, "Habibi, ni kam wata shawara gare ni." Bai furta mata komai ba, ya ɗago yana kallonta, ya yi mata alamar yana sauraron ta. Jingina ta yi da bango ta ce, "Gani nake yi me zai hana ciwon yarinyar nan a haɗa shi da na Islamic, ko akwai shafar aljanu a ciki?" Tun bata dire zancenta ba ya buga mata tsawa da cewar, "Ba na so na ƙara jin kin danganta min Raihan da wani jinsi bayan bil'adama, idan ba haka ba ranki zai yi mummunan ɓaci. Me wani Islamic chemist bayan malaman da ka je wurin su sai dai su fara yi maka turare da hayaƙi, da sun samu wuri za su fara yi maka maula. Idan ba za ki taya ni mu nema mata magani ba, don Allah ki cire hannunki daga cikin maganar nan. Ni kaina na isa in nema mata lafiya." Ran Momi ba ƙaramin ɓaci yayi ba, amma babu yanda ta iya, haka ta ja bakinta ta tsuke. Dan ta san akan wannan maganar sai su haura sama su faɗo. Dadi ne ya cicciɓi Raihan zai kai ta ɗaki, da sauri Momi ta nuna masa ɗakinta tana faɗin, "Ka kai ta toilet ɗina, zan gyara mata jikinta a can sai ta kwanta." Bai tanka mata ba ya wuce ya kai ta ɗakin Momi, don har lokacin fushi yake yi da ita. Momi da kanta ta gyara Raihan ta kwantar da ita akan gadonta. Zama ta ya gefe tana kallon 'yar ta cike da tausayawa. Idanuwanta ne suka ciko da ƙwalla. Ta share ƙwalla ta furta, "Wannan ita ce kalar ta muƙaddarar. Allah ya baki lafiya, Raihan." Raihan ta jima tana bacci sai bayan wani lokaci sannan ta tashi. Ɗingisawa ta ci gaba da yi har ta fito zuwa falo. A lokacin an gyara falon sai ƙamshin turare yake yi. A zaune ta hango Momi, ita ma Mama Uwani tana zaune a ƙasa tana matsawa Momi ƙafa. Cike da farin ciki Mama Uwani ta ce, "Uwar ɗaki na, kin tashi?" Kafin Raihan ta yi magana Momi ta furta, "Barka da tashi, my princess." A ɗingishe ta ƙaraso wurin cikin damuwa Momi ta ce, "Menene ya samu ƙafar taki?" Raihan ta yamutsa fuska ta ce, "Wallahi haka kawai na ji ta yi min nauyi. Momi, kamar mun je wani wuri ko dai mafarki na yi ne?" Momi a tunaninta lokacin da ciwon Raihan ya tashi take nufi. Ita kuma Raihan tana son tuna zuwanta duniyar su Huzaifa ne, amma kanta yayi nauyi ta manta. Mama Uwani ta kafe ta da ido sannan ta ce, "Uwar ɗaki na, sannu kin ji, aike kin zama ƙadangaren bakin tulu, a karki a kar tulu, a barki ki ɓata ruwa." Raihan ta ce, "Yauwa Mama Uwani, don Allah haɗo min ruwan ti." Ta yi maganar cikin jin daɗin kambamawar da Mama Uwani ta yi mata. Nan take Mama Uwani ta tashi ta nufi hanyar kicin. A hankali Gwaggo ta turo ƙofar ta fito falo. Don tun lokacin da ciwon Raihan ya tashi da suka shige ɗaki babu wacce ta fito a cikinsu. Kallo ɗaya za ka yi wa Gwaggo ka tabbatar da tsoro ya gama mamaye zuciyarta. Amma sai ta riƙe ta fara yashe baki tana faɗan, "Raihanu, hutawa ake yi?" Raihan ta taɓe baki ta ce, "Ni kam ko karatu ne wallahi Gwaggo ya ci a ce kin haddace sunana. Kullum sai na ce miki ba sunana Raihanu ba, amma ina, miyar kuka ta toshe ko ina." Mummy ta ɓata fuska ta ce, "Gidan ku Raihan."
Gwaggo da ta lura Raihan ta dawo cikin hayyacinta ta yi mata da uwa ta ce, "Ga ta a zaune, ita kika gaya wa haka?" Gwaggo ta nemi wuri ta zauna tana faɗin, "Abu, kunna min wannan shirin da suke na ƙasashen Larabawa, ko idanuna sa ƙara ƙarfi." Inno ta ƙaraso wurin tana faɗin, "Allah ya sani ba za mu kalli masu jajayen kunne ba. Ni dai ki kai min shirin su wannan yaron Adamu Zango da Ali Nuhu. Ki saka mana sangaya mu kalla." Mama Uwani ce ta ƙaraso da kofin shayi ta taimakawa Raihan suka wuce ɗaki. Dan ƙafarta sosai ta yi mata nauyi, ɗingisawa take. Shigar su ɗaki ke da wuya, Mama Hasiya ƙanwar Daɗi ta yi sallama cikin falon. Da fara'a ɗauke a fuskarta ta shiga falon. Momi da murmushi ta tarbi Mama Hasiya tana faɗin, "Mai gidan da ba awo ba cefane ba waya ba labari." Mama Hasiya ta zame mayafin jikinta tana faɗin, "Mutum da gidansa, wacce waya kuma zai yi?" Momi ta sake murmushi tana faɗin, "Barka da zuwa, wai da yamman nan kike tafe?" Mama Hasiya ta ajiye jakar hannunta tana faɗin, "Wallahi dole ce ta kawo ni. Kin san Hubbi ya yi tafiya ƙasar Dubai, to sun yi waya da Dr. John, wai yau zai shigo gari, so kin san matsalar hospital ɗin Dr. John, idan kana son ganin sa sai dare." Mummy ta sauya fuska cikin yanayin damuwa ta ce, "Allah ya sa a dace, wai wancan karan ba ya ce ƙasa da wata 6 komai zai iya faruwa ba? Ya ce za ki iya samun ciki a kowane lokaci ko?" Mama Hasiya ta jinjina kai ta ce, "To kin ga dai shiru, lamarin rashin haihuwar nan ba ƙaramin damuna yake yi ba. Tun Hubbi bai fara damuwa ba, yanzu na fuskanci abin ya fara damunsa. Shekara sama da 15 babu haihuwa. Anya ina da rabon ganin ƙwaina a duniya kuwa?" Mama Hasiya ta yi maganar idanuwanta na cikowa da ƙwalla. Cikin sigar lallashi Momi ta dubi Mama Hasiya tana faɗin, "Komai kika ga ya faru da bawa to da sanin Ubangiji, ba a nan take ba, komai fa lokaci ne. Mutane da dama akwai waɗanda suka fi ki daɗewa kuma Allah ya kawo musu mafita. Mu ci gaba da addu'a, komai yayi farko zai yi ƙarshe." Mama Uwani ta ƙaraso cikin falon, fuskar ta ɗauke da fara'a tana faɗin, "Hajiya, barka da zuwa." Bayan sun gaisa ta fara kawo mata kayan ciye-ciye da shaye-shaye. Bata jima da barin wurin ba su Inno suka fito falo, nan take suka ci gaba da hira. Mama Hasiya kanwar Daɗi ce, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Tana auren wani hamshakin ɗan kasuwa unguwar Hotoro. Sun shafe shekaru 15 da auren saurayi da budurwa. Sai dai Allah bai ba su haihuwa ba duk wannan tsawon shekarun. Sun yi yawon ƙasashe amma duk ba a dace ba, har sai da suka fara ganin wani likita Dr. John. Sannan ta taɓa samun ciki ta yi ɓari har sau biyu, daga haka kuma kubatan wata bata sake yi ba, don haka tana cewa Dr. John lokaci-lokaci take zuwa ganin sa. Dr. John Special Hospital shine sunan asibitin da Mama Hasiya take zuwa. Asibitin a bayan gidan su Momin Rehan yake. Duk ranar da Mama Hasiya ta zo ganin likita a gidan Daɗi take kwana, saboda asibitin sai 10n dare Dr. John yake fara ganin patient. Wannan dalilin ne yasa idan ta ga likita take dawowa gidan ɗan uwanta ta kwana. Yawanci tare suke zuwa da Momi, saboda mai gidanta yana tafiye-tafiye kuma yawo babu inda ba su je ba don neman haihuwa. Cikin dare wata irin guguwa mai ɗauke da amsa kowa mara daɗin sauraro ta fara karaɗe lungu da saƙon da ke cikin dodon kunnuwanta. A hankali iska ta fara kaɗa labulayen ɗakin, ta fara ratso bangwayen gidan, tana raɓewa ta jikin ƙananan shukokin da ke harabar gidan, ta jikin bangon ɗakinta ta ratso, jikinta ɗauke da jajayen kaya masu ratsin baƙi, haɗi da ɗishi-ɗishin busasshen jini a jikinta. Tana shiga ɗakin Raihan ta tsaya cak a jikin bango, ta fara horo mata iska, nan take Raihan ta miƙe zaune, hannuwanta toshe a kunnuwanta ta dubi Intisar. Cikin wata irin girgiza ta ƙaraso wurin Raihan, ta kama hannuwanta tana shirin yin magana Raihan ta ce, "Intisar, me kika zo yi nan yanzu gidanmu?" Intisar bata bi ta kanta ba, ta hura mata iska a fuska, nan take ta fara layi tana shirin faɗuwa. Da sauri Intisar ta taro ta tana dafe kafaɗarta ta ce, "Za ki bi ni?" Babu musu Raihan ta gyaɗa mata kai. Intisar bata bi ta kanta ba ta riƙe hannunta, nan take suka ɓace daga ɗakin. Gudu suke zabgawa cikin sararin samaniya, a can wani kasurgumin dajin wani makeken gida suka sauka. Raihan banda ido babu abin da take bin ƙawarta Intisar da shi. A wani katafaren kogon dutse suka dira mai ɗauke da wasu irin mutane masu mummunar halitta. Ɗauke suke da jajayen suturu, sai zanen jini a jikinsu. Wata mummunar halitta ce a tsugunne mai ɗauke da kan barewa da manyan ƙahunhuna, ga wani irin jini da yake ɗiga daga bakinta a cikin wani ƙaton faifai. Zuwansu ke da wuya wani tiƙeƙe da ya kasance babban su ya dubi Intisar ya ce, "Hatsabibiya Bungulu na maraba da baƙuwa mai daraja." Intisar ta dubi Raihan ta ce, "Ki yi gaisuwa ga Habibiya Bungulu ta saka miki albarka." Kamar bawa da ubangidansa haka Raihan ta dubi wannan halittar ta duka kamar yadda ta ga suna yi ta miƙa gaisuwa.
Da wani katon sirinji wani ɗan tsamurmuri ya zuƙi jinin da wannan halittar take ɗigarwa daga bakinta. A shammace ya samu damtsen hannun Raihan ya kafa mata har sai da ya juya jinin cikin sirinjin nan a jikinta, sannan ya zuƙo nata ya fesa a jikin halittar. Lokaci ɗaya ta fara rawar ɗari kamar mai jin sanyi, tun tana daga tsaye har ta durƙushe a wurin tana karkarwa. Ta jima tana abu ɗaya sannan ta tsagaita da rawar ɗarin. A zabar ta miƙe tsaye cikin wani irin ƙarfi ta zura wa mummunar halittar ido tana jiran umarninta. Buɗe bakinsa ya yi, nan take wasu baƙaƙen macizai suka fara fitowa daga bakin nasa suna zagaye Raihan. Cikin wani irin yanayi halittar ta miƙe tsaye tana girgiza, sannan ta fara magana da wani irin yare har sai da ta yi yare ya fi kala 10, sannan ta yi magana da harshen Hausa. Tabbas mun yi babban kamun da muka jima muna jiran wannan rana domin ƙara tabbatar da abin da muke zargi. Godiya za ta kawo mana jini mafi muhimmanci wanda zan shayar da mai gidana domin samun lafiyarsa. Tun bai rufe baki ba, Raihan ta rusuna tana faɗin, an gama hatsabibiya Bungulu. Mummunar halittar ta nuna wa Raihan wata katuwar ƙwarya mai cike da tafasasshen jini ta ce, babu buƙatar haka, domin da alama ke shugaba ce, muna buƙatar jinin wannan matar yanzun nan. Raihan ta amsa mata tun bata ƙarasa maganar ba da cewar, jininta ya halatta a gare ki, duk duniya babu jinin da zaki buƙata ya gagara a wurina. Tana rufe baki hatsabibiya Bungulu ta miƙa mata wani busasshen ƙashi da alama ƙashin jikin bil'adama ne. Raihan na karɓa ta wuce cikin sararin samaniyar iskar sihiri, bata tsaya ko ina ba sai a katafaren cikin gidan mahaifinta. Sai da ta zaga ɗakunan gidan sannan ta dira a ƙofar ɗakin mahaifiyarta. Raihan na fita, Intisar ta ƙarasa gaban Hatsabibiya Bungulu rai a matuƙar ɓaci ta ce, Hatsabibiya uwar hatsabibai. Sai kai mai siffar dabba a bayan fage ki koma bil'adama, babu halittar ta gagare ki rikida duk girmanta duk ƙanƙantarta. Ina tunanin lokacin share min hawaye na ya zo, amma na ga wankin hula yana shirin kai ni dare. Na kawo Raihan domin a salwantar min da rayuwarta, amma da alama tana shirin samun fada a wurin nan. Ya ke Hatsabibiya, tun farko kin san ba haka muka yi da ke ba. Hatsabibiya Bungulu ta yi girgiza lokaci ɗaya ta rikida zuwa wata kyakkyawar budurwa. Zaune take tsirara sai wasu sassan gaɓoɓin jikinta da ke rufe. Wani malalacin murmushi ta saki sannan ta dubi Intisar ta ce, da mun san kina da wannan yarinyar da tuni mun jima da umartar ki ki kawo mana ita, sai dai kash silar sanin ta na daga gare ki domin biyan buƙatar ki, kin kawo ta domin mu kashe ta, sai dai ba za ta mutu ba. Hannuwa biyu Intisar ta sa ta toshe dodon kunnenta saboda yadda ta ji kalmar a kunnenta. A duniya idan akwai wacce ta tsana to Raihan ce. Lokaci ɗaya ta murtuke fuska tana shirin yin magana. Hatsabibiya ta ci gaba da cewa, na tabbatar baki san wace ce Raihan ba, da kin san amfanin da za ta yi mana a cikin ƙungiyar nan, da bakinki bai farta kalmar kisa a tattare da ita ba. Shin ko kin san Muraza? Da sauri Intisar ta ɗago da kai tana kallon Hatsabibiya tana girgiza kai, bakinta na rawa ta ce, ina zan santa ya ke Hatsabibiya? Mu da muke neman ta ido rufe. Matashiyar budurwar da ake kira da Hatsabibiya ta yi girgiza, nan take ta rikida zuwa surar wani katon tsuntsu. Sai da ya yi tsalle-tsallensa sannan ya koma kan kujerarsa ya zauna, ya ci gaba da magana cikin siffar tsuntsu. Tabbas Raihan ita ce Muraza, tun shigowarta kogon dutsen nan alamunta da babban matsafi ya sanar da mu suka bayyana. Ƙofar nasarorinmu ta buɗe, ƙarfin iko, tsafi da sihiri da ƙarfin ƙungiyar asirinmu za ta sake dawowa da ƙarfin ikonta domin haske ya bayyana. Inuwar ta ɗauke take da tartsatsin wuta mai halakar da magautanmu. Za mu riƙe ta hannu biyu domin samun ta tamkar samun lu'u-lu'u ne a ƙarƙashin teku. Idan muka yi sake ta kuɓuce mana, tabbas mun tafka babbar asara. Intisar ta faɗaɗa murmushinta sai da ta yi taku biyu sannan ta waiwayo ta ce, hakika zan jinkirta buƙata ta har tsawon wani lokaci bayan mun cimma matsayarmu, amma tabbas ko ba yanzu ba akwai ranar da ya za ta ɗakin ƙanwa. Lokaci na tafe zan aiwatar da abin da yake ci min tuwo a ƙwarya. Ni ma lokaci ya dawo min da zan karɓo sihirtacciyar sandar mahaifiyata Bokanya Shirzan. A lokacin ne kuma duk wani cikar iko na zai dawo. Tana rufe baki suka fara ƙyaƙyata wata irin dariya mara daɗin sauraro mai ɗauke da amsa kowar kukan jakuna. Suna tsaka da kuka sai ga wani matashin saurayi ya duro cikin ɗakin, hannunsa ɗauke da wani jariri sabuwar haihuwa. Jaririn sai mutsu-mutsu yake yi, ko jikinsa ba a gyara ba balle a yanke cibiyarsa. Akan tafin hannun wani gunkin tsoho da ke tsaye ya ware hannuwansa.
Yana ɗora jaririn a kai, nan take wannan hatsabibiya da ke ɗauke da siffar tsuntsu ta taso ta dira akan cikin jaririn. Wata ƙara ya ƙwalla saboda wata irin azaba da ke ratsa sassan jikinsa. Da ƙafafuwansa tsuntsun ya huda ƙirjin jaririn, ya kafa kai yana tsotsar jinin jaririn. Kafin wani lokaci tuni idanun jaririn sun kafe, jikinsa ya sake, numfashinsa ya ɗauke. Tana ganin haka ta tashi daga kan jaririn, sai Intisar ta ƙarasa ta bankare ƙirjinsa, ta ciro zuciyarsa ta wurga a bakinta ta cinye. Ɗaukan gawar jaririn ta yi ta miƙa wa sauran mutanen gurin. Da sauri suka cafe shi, suka buɗe wani ƙaramin ɗaki mai ja da baƙin labule suka wurga shi a ciki. Raihan na zuwa gida a hankali ta fara zagaye bangon da ke cikin ɗakunansu. Ga mamakinta tana bi ta cikin ɗakin ta hangi mai siffar ta kwance a kan makwancinta. A gefe ɗaya kuma ga Mama Uwani tana zaune tana gadinta. Amma ga mamakinta sai gani ta yi ta gifta ta gabanta ba tare ta lura da ita ba. Hasali ma ratsawa take yi ta ko'ina ba tare da gini ko ƙofa sun yi mata shamaki ba. A hankali ta ci gaba da tafiya kamar mai tafiya a sararin samaniya har ta dira ɗakin mahaifiyarta, sai da ta ƙare mata kallo sannan ta wuce ɗakin da Mama Asiya take kwance tana bacci. Kamar yadda Hatsabibiya ta umarce ta, haka ta tsaya a saitin kanta. Ƙashin hannunta ta kai saitin fuskar Mama Asiya, lokaci ɗaya ta buɗe idon ta firgigit ta sauke su akan Raihan. Sai dai a cikin idanuwanta gani ta yi Raihan ɗin ta siffanta da wata mummunar halitta. Cikin rashin tausayi Raihan ta ƙarasa gabanta ta damƙo maƙogwaranta. Nan take Mama Asiya ta fara kakari, idanuwanta suka firfito waje. Da murya mai wahalarwa Mama Asiya ta fara karanta kalmar shahada, tana yi tana ambaton sunan mai gidanta da dukkan sunan wanda ya zo bakinta. Ana cikin haka wasu tafka-tafkan kunamu suka fara ratsowa ta jikin bango. Girman kowace ɗaya ya fi girman kan jariri. Da gudu suka fara rarrafowa suka haye gadon. Sun kai kusan su 10 suka makale a jikin Mama Asiya, kowace ta kafa bakinta suka fara zuƙar jini. Cikin tsananin azaba Mama Asiya ta fara wani irin ƙaraji da gurnani, tun tana cikin hayyacinta har ta fara fita daga hayyacin nata, idanuwanta suka kafe, rai yayi halinsa. Raihan na ganin haka ta saki wuyar gawar Mama Asiya ta faɗa kan gadon Yarab, ta ja mayafi ta rufe ta, sannan ta miƙa wa kunamun nan hannu, lokaci ɗaya suka maƙale ta. Ta ɗago da su saitin fuskarta, haƙoranta ne suka fara girma, ga wata fiƙa irin ta karnuka da ta fito mata. Bakinta ya fara zub da wani baƙin jini mai yauƙi. Ƙwayar idanuwanta suka zazzago suna wani irin juyi. A hankali ta fara takawa ta fice daga ɗakin, ta koma sashen ɗakin mahaifiyarta. Ta jima a bakin windo sai da ta yi kwafa, sannan ta ratsa ta jikin bango ta fice daga gidan. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.